Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sun daɗe tare a falon, ban san me suke zance a kai ba don ina ɗaki tare da su Aisha muna hira. Inda suke ban hirar abubuwan da Hajiya take yi musu na rashin dacewa gare su. Ban furta komai ba sai ƙara kwantar musu da hankali a kanta, kamar yadda ni ma mamu take yawan yi min nasiha da kada na nuna abin yana damuna. Ɗanta ba zai ji daɗin hakan ba idan na nuna. Ruƙayya kan cewa take ita kan gaskiya ba za ta iya shanye wani abu a ranta ba. Dan da gangan ake maka cin fuska, don kawai ɗanta yana aurenka sai ka zama abin ƙi ga mutum. Sai bayan la'asar Yaya Habib ya bugo waya yana faɗa wa matar shi ga direba nan a waje yana jiran su, don yaran sun fara damuwa lokacin. Sai da suka shirya suka ɗaɗɗauki abin da suke so a ɗakin nawa. Ban hana su ba don sun nuna ra'ayi a kan abina, na san Allah zai musanya min da wanda ya fi shi idan na ba su da zuciya ɗaya. Muka fito zuwa ɗakin Hajiya don su yi sallama. A zaune take lokacin tana shan farfesun kayan cikin rago. Nafisa tana tsaye a kanta da ruwa riƙe a hannunta tana ba ta. Jin sallamar mu da shigowar mu ya sa suka mayar da hankalinsu gare mu. Mun mata yaya jiki, yayin da take ɗan ɗago kai tana faɗin, ashe kuna gidan nan har yanzu. Eh, yanzun za mu koma don yaran na can sun damu mu dawo. Kenan ba za a kawo su su gan ni ba su ko? Ko don kuna guduna da 'ya'yanku? Hajiya ta faɗa tana kai cokalin da take shan ruwan miyar a bakinta. Can muka fara zuwa gaida Daɗi, shi ne suka liƙe wa mama don sun saba da ita. Ya sa muka bar su can tare da ita. Don lokacin an bugo waya ana wannan fitinar da safe. Na fahimci me Ruƙayya take nufi ya sa na yi saurin faɗin, Hajiya Nafisa, ashe kin shigo ban sani ba. Ta ce, "Hmm, ke dai Fatima, na shigo ɗazun. Bayan azahar da nake jin abin da waɗannan marasa mutuncin suka yi yau. Don ni ina ƙurya amma ina barci. Ban ji me ke faruwa ba sai da na tashi Amma ke labarta min haka. Wallahi na so na shigo a lokacin da yau sun ƙara raina kansu wallahi, don wannan karan ba zan ƙyale su ba Allah. Hmm. Tashi mu tafi, Ruƙayya ta ce tana hararar gefen da Nafisa ɗin take. Jin hakan na ce, Nafisa kenan, waɗannan ai sai irin su 'yan duniya. Don babu mutunci a tare da su ko kaɗan. Na fahimci babu shiri a tsakaninsu da Nafisan, don haka nake ƙoƙarin a rabu lafiya a ɗakin. Don yanzu sam ban san me yasa ba, bana son tashin hankali. Ganin sun fara fita daga ɗakin ya sa na ce, bari in dawo Nafisa in baki labari. Ta amsa da ai ina nan, don ƙila ma a gidan nan zan kwana yau. Na ce ki ce dai yau muna da baƙuwa a gidan nan ashe. Mara masa Aisha baya ne ina faɗin, sai yaushe kuma zan gan ku? Muna nan ai tunda an kawo mu jiyya ne. Don haka sai kin gaji da ganin mu. Har bakin mota na raka su. Suka tafi, ni kuma na koma ciki. Ɗakin ne niyyar shiga, zancen da na sama suna yi ya hana ni shiga ɗakin. Nafisa ce ke faɗin, ai na sha faɗa miki wallahi Fatima ta fi su kirki. Don dama Aisha don ita ba ta fitowa fili ta tsula wa mutum tsiya kai tsaye. Hmm, ni kaina canzawar yarinyar nan yana ban mamaki. Dan da farko na ɗauka makircinsu ne take min don mijin nata ya gani. Amma yanzu na fara sarewa da al'amarinta, don yadda aka yi wannan maganar sabuwan ta tona min asirin duk abin da muka yi tare da ita. Amma bata canza min fuska ba sai ma goyon bayana da ta yi a gurin. Jin hakan ya sa na fasa shiga ɗakin, na ja ƙafata na bar ƙofar ɗakin zuwa fat ɗinmu. Zuciyata cike da tunanin maganar ganin nasu. Lallai Mama ta yi gaskiya da take faɗin duk abin da za ta yi wa Hajiya ba za ta taɓa son mu a ranta ba, don ƙiyayyarmu ya riga da ya shiga ranta. Ko mai kankare shi kuwa sai Allah. Tunani ba zai ƙare ba na tashi zuwa gun Mariya don ganin halin da suke ciki. Don yinin ranar na bar ta da yaran tana ɗawainiya da su. Na same ta tana goye da babana da ya yi barci a bayanta, sai Sultana da take shiryawa. Don Fauziya tana bayi tana wa yaran wanka lokacin, saboda yamma da ya yi. Har zuwa lokacin da Yaya ya dawo gida baya cikin walwala tare da shi. Na fahimci hakan ne ta hanyar rashin cin abincin dare da bai yi ba, sai ruwan shayi da ya sha ya kwanta a lokacin. Ban matsa da tambayar shi ba, haka na zo na kwanta na tashi.
Dan da safe ma muryar shi ne a inda yake karatun Ƙur'ani ya tayar da ni. Kallon shi nake da mamaki da bai tayar da ni in yi sallah ba a ranar. Haka kuma ban ji lokacin da aka yi sallar asuba ba a ranar. Ki tashi ki yi sallah, lokaci yana ƙurewa. Sanyin ruwan sama ya hana ki tashi ki yi sallah a kan lokaci. Ban iya magana ba lokacin don raina da nake ji babu daɗi saboda rasa sallar asuba da na yi a ranar. Ban tsaya ɗakin ba, fita na yi zuwa ɗakina na shige banɗaki. Ko da na idar da sallah ban ɗaga daga wurin ba, ina zaune sai faman tunanin rayuwa nake a raina. Mary ce ta faɗo min a rai, tausayinta ya kama ni don raba ɗa da mahaifi sai Allah. Na san kuma wuce Maryam ta bar Queen a ƙasar nan ba wai ta bar zancen ba ne. Sai dai matakin da za ta ɗauka ne ban san yadda za su kaya a ƙarshe ita da mijin nata ba a ƙarshe. Miƙewa na yi don jin ruwa ya ƙara saukowa a lokacin, hakan ya sa na fita daga ɗakin zuwa wurin Mariya don in duba halin da suke ciki. A ɗaki na same su, ba ta yarda ta bar yaran sun fito ko da falo ba don ruwan da ake sheƙawa a safiyar. Tana ganina ta fara gaida ni kamar yadda nake kiranta da Maman Kids. Haka na ambata mata, ina zama nake tambayar ta ya suka kwana, ta ce lafiya. Sai dai Abba na ne jikin shi da dare ya ɗan yi zafi kaɗan. Ta ba shi magani da safen nan ta ji zazzaɓin ya sauka. Na ce a jikin shi? Na ce ai da ba ku yi mai wanka ba yanzu. Ina ɗaki har ta shirya yaran suka fito cin abinci, sai lokacin na tuna ban leƙa Hajiya ba ranar. Ko da na je na same shi ɗakin suna hira, na yi sallama na shigo. Nafisa tana kwance saman dogon kujera, har lokacin tana barci ba ta tashi ba. Mama Asabe ne ke faɗi, ai na ce Hajiya yau ba mu gan ki ba tun ɗazun. Ɗan murmushi na saki a fuskata ina faɗin Abbana ne bai da lafiya yau, na ɗan tsaya duba shi. Me ya sami yaron kuma? Ta sake tambaya ta. Hajiya kuma tana faɗin waye ake kira haka cikin yaran? Ba ni kaɗai ba har yaya sai da ya ɗan kalli mahaifiyar tashi don jin tambayar da ta yi a lokacin. Kafin wani cikinmu ya ba da amsa sai Mama Asabe ta ce ƙaramin wanda ake goyo shi ne da wannan sunan. Ikon Allah. Sunan shi wa kenan? Sunan shi wa kenan ake kiransa da Abba? Shiru na ina mamakin ta a raina. Sai shi ne ya ba ta amsa da Abubakar yake ai. Sunan mahaifinta kenan ka saka wa yaron ashe ai. Ai na faɗa miki tun lokacin da aka haife shi Abubakar na saka mai. Amma ai ba ka faɗa min sunan mahaifinta ba ne ka saka mai ko? Zai yi magana Mama Asabe ta amsa da ko ba sunan shi ba ne tunda haka sunan yake. Sai ta kira shi da Abbanta man tunda sunan mahaifinta ne haka. Hmm, kawai Hajiya ta ce. Tana kawar da kai gefe ɗaya, ganin hakan ya sa na miƙe don barin ɗakin. Sai Mama Asabe ke faɗin Allah dai ya ba shi lafiya da dukkan musulmi baki ɗaya. Muka amsa da amin ina barin ɗakin. Wanka na shiga na fito na tsaya shiryawa, hakan ne ya ɗan ɗauke ni lokaci har ya kai ga shigowa ɗakin ban gama shiri ba. Fuskata babu walwala, ina mai jin zafin maganar Hajiya da ta yi kan yarona. Ko addu'ar samun lafiya bai samu ba a gurinta. Yana shigowa ya kalle ni, ganin yanayina yake faɗin ni zan fita, akwai inda za mu tafi da Nasir yau. Ka yi break ne? Na tambaya daga inda nake zaune a gaban miro na. Ya ce yanzun dai zan fita ne, ina son zan je gida yau in gaida kawu. In gaida kawu, na faɗa. Ki bari sai idan na samu lokaci mu shiga tare. Don ina son zuwa mu zauna da shi ni ma. Amma ka san Mamu ba ta ji daɗi ba tun shekaran jiya ban leƙa su ba. Kina magana kamar wacce ke cikin ɓacin rai mana. Kamar wacce ke cikin ɓacin rai. Ta faɗa a daidai lokacin da ya kai ƙofar ɗakin. A kan me raina zai ɓaci? Zancen mama kike wa wannan ɗaure fuskar? Kai ma a kan shi za ka hana ni zuwa gida? Na tambaya. Kafin ya ba da amsa na ce a kan me zan ɗaure fuska tunda ba ni ta yi wa maganar haka ba? Kuma ai da za ka saka sunan bai kai. Kuma da za ka saka sunan ba kai shawara da ni ba, da sai in ce a saka na kawuna. To ni na saka na sirikina, amma ai ba a so ka saka ɗin ba. Ya ɗan kalle ni ya girgiza kai yana faɗin Allah dai ya raya min yarana. Ya saka musu albarka. Ya juya ya fita. Bin bayan shi ne da kallo tare da jin wani takaici a raina. Na so yau in je gida in duba su. In ɗan keɓe da mama kan abubuwan da suka faru. Ban fito ba don na karɓi ɗana, muna kwance tare a ɗakin, haka ya sa ban fito ba sai wajejen 12 rana, ko shi Sultana ce ta shigo da kuka a ɗakin na farka.
Muka fito tare zuwa falon, lokacin ne Mariya ke faɗa min kamar ta ga Mary ta shigo gidan nan, don ta ga wasu mata sun fito part ɗinta ɗazu. A raina na ce na san za a rina. Shigowar Atika ya ɗauke min hankali, ban ƙara bi ta kan zancen Mary ɗin ba, ko da gaske ne ita ɗin ce. Don Atika da na gani, saboda ko da muka zo ƙasar tun lokacin mun samu tana Bauchi. Sun yi bikin ƙanin mijinta su biyu a can. Mun jima da Atika a ɗakin muna hira kafin mu fito zuwa cin abinci a falo, sai lokacin na tabbatar da zuwan Mary ɗin da muke kokwanton zuwanta garin. Da fara'a a fuskata na yi mata sannu da zuwa, ta amsa min da ƙyar. Ganin hakan ya sa na share ta don ni ba lokacinta nake da shi ba yanzu. Ban kuma koma ɗakin su Hajiya ba don saboda cin fuskar da ta yi min saboda kawai sunan mahaifina da ta ji yaron da shi. Bayan mun gama cin abinci ne na kai Atika ɗakin don ta gaida ita da jiki. Suna zaune sun yi shiru a ɗakin, da gani kowansu ya yi zurfi a tunani. Wani zance ne muka shigo ɗakin. Sai Mama Asabe ke faɗin kai. Take faɗin ya jiki? Na je duba shi aka ce kuna barci tare da shi a ɗaki. Na ɗan juya ina kallon ta tare da faɗin ya ji sauƙi ai mama, na gode. Ko me Hajiya ta gani can ta ce an faɗa mai maza na rakin ciwo ne, hala mai rakin ciwo ne. Ɗan murmushi ne kawai ina faɗin wannan ƙawata ce tun na yarinta yanzu. Suna garin nan ne da mijinta zaune. Oh, ita ma 'yar Bauchinku ce ashe. Nafisa da tunda muka shigo sai a lokacin ta yi magana take faɗin haka. Na ɗan juya inda take ina faɗin kin tashi kenan. Don iyakata da ita ɗan guntun murmushi kawai. Tunda na fahimci tsanata a gare su har zuciyarsu yake. Ashe Mary ta dawo ne? Nafisa ta faɗa yanzu. Yanzun na tashi na ganta ni ma. Na ba ta amsa a taƙaice. Muka ɗaga muka bar ɗakin. Ƙarfe 5 bayan Atika ta tafi ne sai ga shi ya dawo, wannan karon su ukunsu suka shigo gidan, inda suka yada zango a ɗakin da mahaifiyarsu take. Sun ɗan jima a ɗakin, shi ya fara fitowa ya same ni a ɗaki tare da Fauziya. Muna ba Abba magani don jikin shi da ya ƙara zafi lokacin. Har yanzu jikin nasa da zafi kenan. Ya faɗa lokacin da ya shigo yana ƙarasowa inda muke. Na ɗan ɗago kai ina faɗin yanzun ya ƙara zafi kuma. Shi ne nake ba shi magani. Dukawa ya karɓi yaron a hannuna yana faɗin bari a yi sallah mu kai shi asibiti a duba shi. Ban dai yi magana ba har ya gama da yaron sai fita nake faɗin ashe Mary tana tafe ne. Mary? Ya juyo da mamaki yana tambaya, fuskar shi ɗauke da mamakin jin haka. Ta zo ne? Ya tambaya yana kallon fuskata da mamaki, sai kuma ya juya yana faɗin hmm. Ya fita. Ni kam sai ban san dalilin jin zuwanta. Ni kam sai ban san dalilin jin zuwanta bai kwantar min da hankali ba. Don haka nake faman kafa-kafa da yarana a gidan. Na saka ido ga duk wani motsi nasu. Zuwanta da kamar sati 2 a gidan kowa na zamansa, ba ruwan wani a tsakaninmu. Don ba ka sanin ma tana gidan sai idan ta fito za a ganta. Ga shi ta rame ta ƙara duhu sosai, da gani ba ta cikin yanayin daɗin rai yanzu. Kai ranar da yawan mafarkin da nake yi marasa daɗi ya sa na yanke hukuncin faɗa wa Mamu. Cikin daren nake waya da Mamu ina faɗa mata ni fa hankalina bai kwanta da zuwan Mary ɗin nan ba. Don haka kawai nake jin faɗuwar gaba tun da na ganta garin nan. Ga yawan mafarki da nake yi mara daɗi. Mamu ta tambaye ni da ita kike yawan mafarkin ko da wa? Na ce hankalina dai ne bai kwanta ba Mamu. Na san halin baƙaƙen fatan America wurin ɗaukar fansa. Sai nake ganin kamar shi ta zo yi a kan yarana. Da sauri Mamu ta ce don me za ki faɗi haka Sayyada? Ina ruwanki da maganarsu da za ta ɗauki fansa gun yaranki kuma? Mamu, ni dai hankalina bai kwanta ba da wannan matar. Tun da har na ji gabana yana faɗuwa haka tun zuwanta, gaskiya a cikin daren nan zan kawo su yanzun da ya shiga sallah. Ki bari zan zo da kaina tare da Nura mu ɗauko su a daidai lokacin ta yadda ba wanda zai gane hakan, zan ma kawunki bayanin komai yanzu. In ji mai zai faɗa kada in kwaso yaran ba da sanin shi ba. Haka kuwa ya faru don ba wanda ya san fitar su gidan har da Mariya suka fice gidan. Ko da ya dawo yana tambaya cewa ne kawu ya aika a kwashe su ɗazun bayan fitar shi. Don me aka ɗauke su da yamman nan? Na ce ban sani ba, ya dai aiko yana son yaran su zo mai ne kawai ya ce. To amma kuma idan Daddy zai kwashi yaran zai kira ku ya faɗa. Amma hakan ka sai kuma ya shiru ya juya ya fice daga ɗakin. Ni kam ganin Mary tana gari ya sa nake rufe ƙofata da wuri na shige abina ɗaki in kwanta.
Da ƙyar na samu Abba na ya yi barci ranar, sai fitina yake min. Bayan na samu ya yi barci. Bayan da fitinar da ya taɓa shiga barcin, can cikin barcina nake jin hayaniya. Ana dukan ƙofata da ƙarfi. Kafin in buɗe idona da ƙyar ina sauraron ƙofar aka ƙara dokawa da ƙarfi sosai. Na miƙe zaune ina ƙoƙarin kunna wutar ɗakin don in ga haske. Jin bugun ƙofar ya yi yawa ya sa na fara addu'a, can na ji murya da alama ba Hausawa ke magana ba, a yadda nake jin muryoyinsu a lokacin. Suna faɗi a cikin Turancin Lagos da na ƙwarai, "Make una break the fucking door now." Wanda ake ba umarnin karya ƙofar ya fara ƙoƙarin dukan ƙofar da ƙarfi yana son ɓalla ƙofa ko ta ƙarfin tsiya. Ina tsaye ƙuryar ɗaki ina jero duk addu'ar da ya zo min a bakina a lokacin. Can na ji ɗayan ya yi wani ƙara yana faɗin, "Shit, he don shoot me oh." Jin hakan ya sa na ƙara matse yarona gam a bayana ina jero addu'ar. Ina ji ina gani ga ƙofar ya kusa buɗewa don ba ƙaramin duka suke wa ƙofar ba lokacin. Wani ƙara na ƙara ji mai ƙarfi wanda ya tayar min da hankali sosai don ina jin sautin tamkar na Yaya Umar a lokacin. Ina sama bakina ga hawaye yana zubo min wanda ban san inda suke fitowa ba a lokacin. Shiru na ji a lokaci guda, a daidai lokacin da Abbana ya ji matsar da na yi mai ya yi yawa, haɗi da ƙarar dukan ƙofar ya tayar da shi a lokaci guda. Ya fara kuka babu ƙaƙƙautawa. A lokaci ɗaya ina ƙoƙarin rufe mai baki yana yi kamar zai shuɗe a lokaci ɗaya. Kukan nasa ya min yawa ya sa na sauke shi ina ƙoƙarin ba shi nono ko zai yi shiru. Sai dai ina zuciya ina. Zuciya irin ta yara ya zo mai a lokacin sai kuwa ya ƙi don ya tsorace gabaki ɗaya. Shawara ne na shige banɗaki da shi in lallashe shi. A hankali na tura ƙofar banɗakin na rufo na fara lallashin yaron, da ƙyar na samu ya kama nonon. Sai faman ajiyar zuciya da yake saukewa lokaci guda. Ina cikin bathroom ɗin cike da tsoro don ba komai nake ji wa ba sai wulaƙancin da suke wa mata a yadda nake jin labari. Shi na fi kawowa a raina. Can gabanin asuba na ji ana sake dukan ƙofar ɗakin tare da kiran sunana, inda na tabbatar da muryar Yaya Habib ne da na su kawu. Sai wasu muryoyi da nake ji na daban suna faɗin a karya ƙofar mana a ga halin da take ciki idan ba su harbe ta ba. Tun da ga shaidar harbi a ƙofar kuma kuna gani. Sai na ji an ƙara kiran sunana da ƙarfi. Hakan ya sa na taso a inda nake da sauri zuwa wurin ƙofar na fara buɗewa. Da Kawu Balarabe na fara arba, haka ya kwantar min da hankali. Na nufe su ina kuka sosai, na ji muryar Mama Hadiya na faɗin a kama yaron kada ya faɗi. Kawu kuma yana faɗin ba ki dai ji ciwo ba ko Fatima? Kai kawai na iya girgiza musu ina kwantawa a jikin Mama Hadiya cikin tashin hankali. Can kuma ɗago da sauri ina faɗin yaya fa? Mama, ina yaya yake don ban gan shi a cikinsu ba? Ya sa nake tambayar shi. Yana nan. Na ji Kawu Balarabe ya ba da amsa yana kawar da kai da sauri tare da faɗin Hadiya, ku zauna da ita a nan, za mu koma asibitin yanzu. Mama, wa ke asibiti don Allah ku faɗa min? Ina yaya yake, ko shi ne ke asibitin ne? Mama, mama. Ina tambayar ta wasu hawaye na ƙara zubowa a lokacin. Kwantar da hankalinki ki kama yaron nan da ke kuka yanzu. Idan gari ya ƙara wayewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.